Allah, duk wanda ya dame mu ko yake niyyar ya dame mu a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka dame shi. Duk wanda yake niyyar ya jefa mu cikin kunci, cikin matsi da rashin tausayi, Ubangiji Allah ka fara jefa cikin kunci da matsi, ya kasa fahimtar inda zai sa gabansa. Ya Allah, ka ba mu abin da za mu ci duk tsada, ka ba mu abin da za mu sha duk tsada, ka ba mu wadatar da za mu biya wa kanmu buƙata, ya Ubangiji. Ya Allah, ka raba mu talauci, Allah ka raba mu da matsin rayuwa, Allah ka raba mu da yunwa, Allah ka ba mu ikon ɗaukar nauyin kawukanmu, Allah ka ba mu ikon ɗaukar nauyin iyalanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu, wanda suke raye Allah ka sa su cika da imani. Allah ka yi mana arzikin lafiya da za mu bauta maka. Ya Rabbi, cututtukan da suke damun mu, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka warkar da mu. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka ba su lafiya. Allah kada ka jarbe mu da ciwon da zai hana mu bauta maka, ya Allah. Allah kada ka jarbe mu da ciwon da zai hana mu bauta maka, ya Allah. Allah kada ka jarbe mu da ciwon da zai hana mu bauta maka, ya Allah. Allah kar ka jarbe mu da talaucin da zai sa mu bar imani gare ka, ya Allah. Ya Allah, duk halin da ake ciki, Allah ka ba mu yadda za mu rayu, ka rufa mana asiri, ka riko da hannunmu. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayin mu. Ya Ubangiji, duk abin da za a shirya mana zai kuntata mana, Allah ka rusa wannan al'amari. Ya Allah, duk shirin da za a ƙasar nan zai cutar da talaka, talaka zai shiga matsi, zai wahala, ya Allah kada ka ba su damar yi. Ubangiji, duk wanda yake nufin mu da tada mana hankali a wannan ƙasa Najeriya, Allah, Allah, Allah ka bar shi ya huta. Ubangiji, ka zaunar da mu lafiya, ka kwantar mana da hankali. Waɗanda suke damu mu daga ƙasashen waje, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka dame su suma. Allah ka sa musu firgici. Allah ka ci gaba da riƙe ƙasar nan a matsayin ƙasa ɗaya. Ka ci gaba da kulawa da arzikinmu, ka ci gaba da kulawa da kasuwancinmu, ka ci gaba da kulawa da shugabanninmu, ka ƙara musu tsoron Allah, ka ƙara musu tausayi, ka ƙara musu jin ƙai, ka ƙara musu tunani, ka ƙara musu sani ya kamata. Halin da ƙasar nan take ciki marar daɗi, ya Ubangiji kai mana maganin wannan larura. Halin da wannan ƙasa take ciki marar daɗi, ya Allah ka yaye mana wannan bala'i. Ya Allah, mutane suna kuka, ya Allah, mutane suna kokawa, ya Allah, mutane suna kokawa. Allah, Allah, la tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu ke aikatawa. Ubangiji Allah, ka duba halin mu, ba dan halin mu ka yaye mana. Allah ka duba yanayin da muke ciki, Allah ka yaye mana. Allah, tsadar da ake ciki, matsin da ake ciki, fatarar da ake ciki, ya Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu abinci, Allah ka ba mu abinci, Allah ka ba mu abinci, Allah ka ba mu abin sha, Allah ka ba mu sutura. Ya Allah ka sa mu fi ƙarfin abin da za mu ci, ka sa mu fi ƙarfin abin da za mu sha, ka sa mu fi ƙarfin abin hawan da za mu rayu. Ya Ubangiji, ka sa mu ƙarfin suturar da za mu saka. Ya Allah ka suturta mu, Allah kada ka kunyata mu, Allah kada ka tozarta mu. Ya Allah kai mana zaɓi mai kyau cikin shugabanni, Allah kai mana zaɓi mai kyau cikin shugabanni, Allah kai mana zaɓi mai kyau cikin shugabanni. Ka sa musu tausayin talakawa, ka sa musu jin ƙayin talakawa, Allah ka sa musu kishin samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Ubangiji Allah ka kwantar da hankalinmu, Allah ka kwantar da hankalinmu, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka rangwanta mana, Allah ka inganta kasuwancinmu, Allah ka inganta damanarmu, Allah ka inganta ayyukanmu na gwamnati. Ubangiji Allah ka inganta ayyukanmu na gwamnati, Allah ka inganta sana'o'inmu, Allah ka inganta sana'o'inmu, Allah ka ba mu rayuwa mai daɗi, Allah ka ba mu rayuwa mai inganci, Allah kar ka bar mu cikin wahala, Allah kar ka bar mu cikin matsi, Allah kar ka bar mu cikin kunci, Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu, Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu. Allahumma aslih lana halana, Allahumma aslih lana ahwalana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma astur awratina wa amin rawatina wa hafazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Rabbi ihfazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Rabbi ihfazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Akwai yan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan ƙasa, Sheikh Dr. Abdulsalam Shisu, ba shi da lafiya, na kwance a ƙasar Misra. Allah ka ba shi lafiya, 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 Allah ka ba shi lafiya. Da sauran malamanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Da iyayenmu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.